Kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji zaɓen jin ra'ayoyin jama'a zagaye na biyu na shugaban ƙasar Romania ya nuna alamun nasara ga magajin Bucharest mai sassaucin ra'ayi. Papa Roma Leo ya yi amfani da taronsa na farko wajen neman a kawo ƙarshen tsarin tattalin arziki da ke mayar da talakawa saniyar ware. Masu aikin agaji na sa kai a yankin Darfur da ke Sudan sun ce akalla mutane 14 aka kashe yayin lugudan wuta a sansanin 'yan gudun hijira. Yayin da Hukumar Lafiya ta Birtaniya ta ce akwai buƙatar mace mai ciki ta ci abinci nau'uka daban-daban a kullum. Mata da dama kan yi amai da zarar sun ji ƙamshin abinci.
Mace mai juna biyu ta rage cin abinci mai maiƙo sosai wanda zai iya tada mata zuciya duk lokacin da ta ci abinci. Abinci mai yawan sinadarai masu ƙanshi sosai wanda zai iya hana ta cin abinci, ba za ta riƙa yin amai akai-akai ba.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na Lafiya Zinariya, muna kuma tafa da taɓa kiɗi taɓa karatu bayan kun saurari labarun duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Zaben jin ra'ayoyin jama'a zagaye na biyu na shugaban ƙasar Romania ya nuna alamun nasara ga magajin garin Bucharest mai sassaucin ra'ayi. Ƙuri'u sun nuna yana gaban ɗan adawa George Simion mai tsatsauran ra'ayi da kashi 10 cikin 100. A zaɓen farko wato ɗan adawar ne ya samu nasara. Nasarar da Mr. Dan ya samu za ta kawar da damuwar ƙasashen ƙawance game da goyon bayan da ƙasar take baiwa Ukraine da kuma ƙungiyar EU. Papa Roma Leo ya yi amfani da taronsa na farko wajen neman a kawo ƙarshen tsarin tattalin arziki da ke mayar da talakawa saniyar ware. Cikin wa'azin da ya gabatar bayan karɓar alamomin kama aiki, Papa Roma ɗan asalin Amurka ya sha yin kira da a haɗa kai a cikin cocin Katolika, ya kuma ɗauki alwashin zai jagoranci da adalci.
I fratelli e le sorelle pura. Siamo dimenticati.
Papa Roma Leo ya ce ya kamata coci ta fuskanci ƙalubalen da duniya ke fuskanta a yanzu, sannan a mutunta al'adu daban-daban da addinai kuma a kawo ƙarshen rikici a Gaza. Ya ce amma a wani abu mai kama da saƙo ga masu ra'ayin mazan jiya, Leo ya yi alkawarin kiyaye ƙa'idojin addinin Kirista. Ma'aikatar Lafiya ta Gaza ta bayyana cewar asibitoci uku da ke arewacin Gaza ba sa aiki. An fidda sanarwar ne yayin da Isra'ila ta ce ta fara kai hare-hare ta ƙasa.
The humanitarian zone for displaced
Wakiliyar BBC ta ce sansanin jin kai na mutanen da suka rasa mahallansu a Almawasi ya sake fuskantar hari a daren jiya. Sa'o'i kalilan bayan Hamas ta ce ta nemi a sake tattaunawar tsagaita wuta ta gajeren lokaci. Rahotanni sun ce sama da mutane 130 aka kashe sakamakon hare-haren a cikin dare a lokacin da ake ci gaba da tattaunawar tsagaita wuta a Qatar. Isra'ila ta ce a shirye take a kawo ƙarshen yaƙin idan aka sako dukkan mutanen da aka yi garkuwa da su, sannan Hamas ta miƙa makamanta kuma ta tafi gudun hijira. To sai dai rahotanni daga Doha sun ce akwai yiwuwar samun tsagaita wutar da sakin kaɗan daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su. Kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Papa Roma Leo ya gana da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a ganawarsa ta farko da shugaban ƙasar waje. Tun da fari jagoran addinin ya nemi a samar da zaman lafiya mai ɗorewa a Ukraine. Mr. Zelensky ya kuma gana da mataimakin shugaban Amurka JD Vance game da tattaunawar da za a yi tsakanin shugaba Trump da Putin ranar Litinin da kuma yiwuwar laftawa Rasha takunkumai. Mr. Vance ya kuma gana da Firaministan Italiya Giorgia Meloni da shugabar Hukumar Tarayyar Turai, inda suka duba batutuwan kasuwanci. Masu aikin agaji na sa kai a yankin Darfur da ke Sudan sun ce akalla mutane 14 aka kashe lokacin da dakarun RSF suka yi lugudan wuta a sansanin 'yan gudun hijira. Abu Shouk, inda aka samu rahoton yunwa, na fuskantar hare-hare daga dakarun na RSF.
Waɗanda ke ƙoƙarin karɓe ikon birnin Alfashar. Ma'aikatan agaji sun ce ƙananan yara na daga cikin waɗanda aka kashe, yayin da sama da mutane 20 suka samu muggan raunuka. Ƙungiyar likitocin Sudan ta ce an rufe cibiyoyin lafiya a sansanin saboda yawaitar hare-hare. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To bayan kun saurari labaran duniya, yanzu kuma ga Haruna Shehu Tangaza da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki Aisha Sharif Baffa. Barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan fili na taɓa kiɗi taɓa karatu.
To Aisha, ba da ɓata lokaci ba, ina ganin labari na farko da za mu duba a wannan shirin na yau shine ƙurar da ta taso a Amerika sakamakon wata kyautar jirgin sama sarkin Qatar ya baiwa shugaban Amurka Donald Trump.
To, wani labari kenan? To ya aka yi wannan daga kuma me ake cewa kuma sai abu ya zama haka daga kyauta kuma sai abu ya tayar da ƙura?
To abin da ya faru shine shi dai wannan jirgin jirgi ne na ƙasaita, ana ma yi masa laƙabin da fada a sama ko kuma fada mai tashi a sama.
To fa.
Wato jirgi ne wanda ke da kusan komi na fadar shugaban ƙasa a cikinsa.
Ikon Allah. To.
Yana da ofis na shugaban ƙasa, yana da gida, ɗakunan kwana, komai dai da ake buƙata duk a cikin wannan jirgin.
Duk a cikin wannan jirgi, jirgin sama.
Kuɗin wannan jirgin ya kai dala miliyan 400. To, wannan kyautar dai sai ta jawo kace na ce a can Amurka, musamman 'yan majalisar dokokin Amurka.
Ɗan adawa kenan.
Har da ma 'yan jam'iyyar su suna kallon wannan abin a zaman kamar na daidai kamar zubar da mutuncin Amurka, kamar idan ya karɓi wannan kyautar da ɗaya zub da mutuncin ƙasar Amurka ne a zamanta ƙasa mafi girma a duniya.
'Yan Kamar ya ƙasƙantar da Amurka gaskiya. Arziki. Ga
Sannan kuma wasu na ganin ya saɓa ma kundin tsarin mulki domin a cewar su akwai kamar kundin tsarin mulkin ƙasar ya ƙayyade abin da shugaban ƙasa zai iya karɓa a zaman kyauta daga wata ƙasa.
A matsayin kyauta? To wannan kenan ya wuce wannan adadin.
Ya suna ganin ya wuce wannan nesa ba kusa ba.
Mm.
Akwai kuma waɗanda suke adawa da wannan suna kafa dalilai na tsaro.
To kamar yaya?
Bai kamata a ce shugaban ƙasa zai shiga wani jirgi da ya fito daga wata ƙasa ba.
Wato kamar babu tabbas ko akwai wani abu a cikin jirgin.
Saboda yauwa, to saboda wannan su ma suna ganin bai kamata a ce ya karɓi wannan jirgin ba.
Eh. Kyauta ba.
Kuma akwai kuma masu nuna damuwa kan kuɗin da za a kashe ma jirgin kafin a sake mai fasali a dudduba a ciccanza tsarin tsaro ne ya koma daidai da na shugaban Amurka.
Kafin a taho da shi. A daidai Amurka.
Mm.
Ikon Allah.
To amma shi gogon naki ya ce shi fa
Gogon nawa ɗin gaske.
ya ce shi fa ba mai hana shi karɓar wannan jirgin.
Sai ya karɓi wannan kyauta.
Domin yana cewa ai gaula kawai ake ba kyauta ya ƙi karɓa.
Ya karɓa.
Don haka shi ya ce shi ba zai mai da hannun kyauta baya ba.
Kuma mai da hannun kyauta shi bai wannan ba.
To yanzu wannan tunja-tunja dai ake yi a tsakanin Amurka, a tsakanin shi shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisar Amurka da ma sauran 'yan ƙasar.
Da shi da mutanen ƙasarsa. 'Yan majalisarsa da ma 'yan ƙasarsa.
Amma wai abin da ma ita fadar White House ta ce ko bayan ma in ya sauka daga shugaban ƙasa to zai tafi da jirgin shi, za a kai shi a wurin aje kayan tarihi na shi Trump.
Eh. Ya sauka. Zai tafi da jirgin shi. To.
Don haka ba ma jirgi ne da idan ya sauka wani shugaban ƙasa zai ci gaba da amfani da shi ba.
Wani shugaban ƙasar zai ci gaba da shi nashi ne kawai. To Haruna, daga batun shugaba mai arziki na Amurka Trump kenan.
Na'am, to.
Sai kuma wannan labari na mutuwar wani shugaban shi kuma wanda ya fi kowa talauci a shugabannin duniya.
To wani shugaba ne wannan? To.
Shugaban ƙasar Uruguay, tsohon shugaban ƙasar Uruguay ne. Sunan shi Jose Mujica.
To ƙwarai.
Wanda aka fi sani da Pepe.
Lalle na taɓa jin labarinsa.
Ina ga BBC ma kwanaki can baya mun taɓa yin hoton shi ko bidiyon shi ne yana da wata Beetle.
Mm. Eh, to ita ce kawai abin da ya mallaka a duniya.
Ita kaɗai ce ka ga shugaban ƙasa kuma kana ji ya riƙe fa wannan matsayin tun shekarar 2010 zuwa 2015, shekara 5 amma wannan Beetle ita ce tashi.
Mm, mm, ƙwarai da gaske. Biyar yana shugaban ƙasa. Ita ce kawai yake da. Mm.
To shine to kaga
Kuma fa ke san an ce ma da ita fa ya zo, ke gane, ko da ya ci shugaban ƙasa ita ce ya ayyana a zaman kadarar shi kawai.
bai canza mota ba. Kadarar shi, abin da ya mallaka. To kuma ba wani abu ne yasa ya kasance a wannan yanayi ba, shi bai ɗau duniya da zafi ba.
Haka.
Yana tafiyar da rayuwar shi ne kadaran kadahan.
Mm, na'am.
Shi yasa bai damu da irin ƙyalƙyalen duniya ba.
Haka.
Wannan shi yasa ka ga kallon shi irin shugabanni da za ka ga wani shugaban ma lokacin da zai a shekara 5 ai shugaba ya zama abin da za ku ya samu an gadin ganin motoci.
Mm, mm. Ƙwarai da gaske. Ko a shekara ɗaya ma ko biyu ma.
To ga dai shugabanka na Amurka Trump. Shi ya samu jirgin ka an ba Amurka jirgi ya ce shi na shi ne ma tafiya zai da abin shi.
Ƙwarai da gaske sosai. Eh, haka shi sai ya karɓa.
To shi babu ruwan shi.
Na'am.
Haka yi wannan rayuwar tashi ya gama shekara 5 ɗin shi a matsayin shugaban ƙasa. Kuma ya mutu ne na da kimanin shekaru 89. Ka gan shi a iya manyanta. Kalli ma fa kayan da yake jikinsa ma.
Ƙwarai kuwa, ga shi nan wallahi ga shi nan 'yar riga dai ga ta nan kuma ga matarsa can a gefe ita ma.
Ba wani kaya ne na wani ƙyale-ƙyale ba. A gefe ita ma ji kayan ta fa.
Mm.
Ba wani ƙyale-ƙyale kana gan irin kaman kana dai ganin su dai ba masu shi ba.
Ƙwarai da gaske, da yake an ce tsohon ɗan yaƙin sunkuru ne, ɗan abun nan ne kamar irin ɗan gurguzu ne haka.
Tsoho yauwa, eh, tsohon ɗan yaƙin sunkuru ne. 'Yan tawa 'yan gurguzu ne yauwa.
Mm.
Shugaban ƙasa na yanzu.
Kamar irin waɗanda muke ce ma comrade kenan a nan gurarenmu.
Yau to comrade ne shi ma Uruguay.
Eh, to shi ne.
To shi wannan shugaban ƙasan da mai ci a yanzu na Uruguay ɗin, Yamandu Orsi, shi ne ya sanar da shi mutuwar wanda ya gada ɗin a shafinsa na X.
Mm. To.
Yake cewa sun gode mishi da komai da kuma irin ƙaunar da ya nuna ma ita al'ummar ita a ƙasar Uruguay da kuma rayuwarsa da ya tafiyar cikin sauƙi ba tare da wani tashin hankali ba.
Mm. Ƙwarai.
Haka aka yi
Lallai dole su gode masa don a lokacin da yake raye an ce baya cin albashinsa na shugaban ƙasa. Zai eh, zai ɗibi zai ɗibi kawai abin da ke zai ishe shi lalura ne sai ya ba ya ce a raba ma talakawa.
hidima, ana yana hidima da su. To kaga da shi kenan shi da shi a raba talakawa. To kaga da ma misali a ce yana ɗan riƙe wani abu na albashin nasa dole zai fi haka.
Mm. Zai fi haka.
To kaga ba amfani ke da albashin nasa ma ko misali bai ɗauki wani kuɗi ba dai na to kaga shi ba yi yake ba.
Haka. Ƙwarai da gaske. Mm.
Kuma dalilin a lokacin mutuwarsa Beetle ƙirar Volkswagen Beetle ita ce da shi, sai kuma kuɗi da ya bari dala 1,800, wato kwatankwacin naira miliyan 2.9 a kuɗin Najeriya kenan.
To a lokacin mutuwarsa kenan nawa yake da? Wan eh, eh. Allah sarki. Eh, haka.
Ita kuma mai ɗakinsa, ita kuma abin da take da shi tana da wai gona haka da kuma irin motocin da ake amfani da su tractors ɗin nan wurin amfanin gona na noma yauwa, sai kuma wani gida ƙwaya ɗaya.
Mm, mm. Eh, na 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 noma. Mm.
Da kuɗin wannan gidan shi ya kai dala 215,000, wato kaman naira miliyan 344.
Haka. Mm. Na'am.
Shi kenan. To kaga kamar mata fi shi arziki.
A wata ƙasa ma sai ki ga ko wani ƙaramin ma'aikacin gwamnati ya wuce tara irin waɗannan abubuwa.
Ya wuce irin wannan ya bar bai to shi Beetle ya bari wasu gani ya bar motoci.
Tunda misali a Najeriya ai kin ga kin ga akwai lokacin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta gano ma'aikatan gwamnati ma da ke da abin da rukunin gidaje, abin da ake kira estate.
Gidaje shi ne estate. To balle kaga shi shugaban ƙasa ne, kaga abin da suka mallaka shi da matar tasa.
Mm.
To sakamakon irin halayyarsa da kuma irin abubuwan da ya nuna a ƙasar sai aka gwamnatin ƙasar ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3 saboda martaba shi.
Ayya, ai dole a martaba shi haka.
Ai yayi kaman gaskiya ya bar tarihi.
Ya nuna son ƙasa da talakawa haka a duniya baki ɗaya.
Ai ba ma a ƙasarsu ba ma duniya. Ya kamata ka gani wannan abun koyi ne.
Haka, ƙwarai da gaske. To ina ganin daga ƙasar Uruguay bari mu je ƙasar Faransa inda aka kama wani mutum wanda aka ce ya karya tarihin karya dokokin tuƙi a Faransa wanda ba a taɓa yi ba.
To fa. Har sau nawa?
Wato wannan mutumin ya shekara 28 yana tuƙin mota ba tare da lasisi ba. Sannan ba tare da takardun mota ba.
Haka yake tuƙi kara zube.
Sannan ba tare da inshora na mota ba.
Haka yake yi kara zube yake tuƙa mota.
Haka yake bai da lasin, ba takardun mota, ba inshora.
Ba inshora.
Kuma ya shekara 28 yana tuƙi ba a gano shi ba.
Ba a gano shi ba. Ikon Allah.
To sai dai a makon jiya ne wasu 'yan sanda a garin Rouen suka tare shi, suka fara bincikensa, suka duba lambar mota, suka tambaye shi lasisinsa.
Mm. Babu.
To nan ne yake gaya musu cewa shi bai da lasisi. To sun ɗauka ma wasa yake, ya ce gaskiya bai da lasisi.
Eh.
To da suka duba sai suka ga ashe an soke lasisinsa na tuƙi tun 1997.
Tun 1997.
Yau eh, yau shekara 28 kenan da aka soke mai lasisi saboda an kama shi da laifin yana tuƙi cikin maye.
Ikon Allah. Ah, Wannan shi yasa aka soke mai.
Aka soke lasisin nashi.
Kuma bai ƙara zuwa ya wannan ba.
To, ana ganin idan an soke lasisin ka kenan an hana ka tuƙin mota.
Sabunta.
To amma shi sai kawai ya ci gaba da tuƙinsa.
Eh, ci gaba da tuƙinsa.
Sai ya ce kuma tunda an soke lasisinsa ba buƙatar ya je ya canza takardun mota ko ya yi inshora.
Ai za ta tashi.
To amma dai haka ya shekara 28 yana yawonsa.
Gaskiya. Mm. Dama an ce rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya yawwa.
Rana dubu ta ɓarawo ɗaya ta mai abin nan.
To Haruna, nan kuma ina ga daga Faransa bari mu tafi Ingila.
To,
Labarin daga Ingila ne na wasu iyalai masu arziki.
to.
To su wannan iyalan kaga suna da kuɗi kuma ana mutunta su.
Mm.
Shi sunan mai gidan Peter da matarsa Ann McGill da kuma 'ya'yansu biyu suka je irin kasan su turawa sukan wani abu ɗaya haka ko ma a nan za gani ba sai kun ci abinci za a ɗan fita a ɗan je wurin cin abinci haka a ɗan ci abinci a ji yawa a ɗan ji daɗi a ɗan canza dai haka.
Eh, za a ɗan fita, eh. Gidan abinci a ci abinci.
To shi ma sai ɗauki iyalansa da matarsa da yaransa biyu suka je wajen wani gidan cin abinci ana ce mashi The Horse and Jockey Inn.
Sosai sosai.
Da suka je suka zauna suka ci abincinsu suka gama suka biya suka tafi. To bayan sun tafi ne matsalar da aka samu su ma'aikatan shi wannan gidan cin abinci kamar masu karɓan kuɗi su shigar da cikin tsarin kwamfuta ɗin nan.
Eh, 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 eh. Mm, mm.
To sai suka manta ba su shigar da shi kuɗin da suka biya ba suka ci abinci, kuma abincin da suka ci fa na fan 150 ne.
Haka. Fan 150.
Shi ne abincin da suka ci suka tafi.
Na'am.
Sai kawai suka buga su.
Kamar nawa kenan a kuɗin Najeriya ya kai?
A ya kai naira 318,000.
Haka, eh. Mm.
So ka san yawancin gidajen cin abinci da ma wurare akwai irin wannan kyamarar da ake sakawa ta ɗaukan mutane kamar ta tsaro for security, CCTV camera.
CCTV. A haka, eh. Mm. Mm.
To ta ɗauke su gashi da iyalansa sun shigo sun zauna an kawo musu abinci sun ci kuma gashi sun fita.
Mm.
Ba ɗaukin da suka biya kuma da katin su ba.
Ba ɗauki ba a ga inda suka biya ba. Eh, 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 eh.
Ba ga inda suka biya ba suka tafi. To matsalar da aka samu daga shi wanda ya zai suka biya kuɗin da ya shigar da ya kamata ya shigar da kuɗin bai shigar da kuɗin ba.
Eh, haka.
Shi yasa kawai da suka ga irin wannan sai kawai suka wallafa su a shafin sada zumunta. Iyalan wane sun shigo sun ci abincin kaza ba su biya kuɗi ba.
Cewa
Kaman attajiri attajiri mai kuɗi kuma da ya shahara a ce sun zo ya kamar attajiri a nan misali a Najeriya a ce shi da iyalansa sun je sun ci abinci ba su biya ba, da Allah ai ka san labari zai baza.
eh, kamar a faɗi sunan wani attajiri a ce wa eh, a ce wane ya je ya ci abinci na fan 100. Eh, mm. A babban labari ne ƙwarai da gaske, eh.
Babban labari ne. To wannan abin shine yasa ya ɓata masu wa'annan mutanen rai. Daga sun biya da aka yi bincike aka bincike sai a gano eh sun biya.
Tunda sun san sun biya. Mm.
Shi kuma sai kan su wa'annan mutane suka ce an ɓata musu suna.
Na'am.
Kamar kuma an wulaƙanta su kawai suka shigar da ƙara dama.
Sai kotu na san. Yauwa.
Sai suka shigar da ƙara suka ce gaskiya ba su yadda ba. A don haka shine yanzu ita kotu ta yanke cewa za a biya su diya. Tunda an ɓata musu suna za a biya su diyyar dala 100,000.
Kai,
Wato kwatankwacin naira miliyan 160 kenan.
kai wannan ƙilu ta ja bau kenan.
Ta ja batu ai kaga an ɓata defamation, an ɓata musu suna.
Am, a mai a wajen neman a biya ka dala 200 wato fan 150 kenan, yanzu za ka biya tarar dala dubu ɗari.
Fan fan ɗari biyu da hamsin. Dala 100,000 suka ce sai sun biya. To su kuma da su wannan kan gidan abinci suka gano cewa ai gashi sun biya sai suka nemi su wannan iyalan masu kuɗin cewa don Allah su yi haƙuri su yafe musu, suka yi musu tayin cewa ya kamata masu zo su ci abinci kyauta, suka ce ba za su je ba kuma ba za su yafe ba saboda su an riga an ɓata musu suna.
Yauwa. Kuma ga su 'yan kasuwa kila suna
Ga su 'yan kasuwa kaga kuɗin fa da su wa'annan mutum da yake da shi wannan iyalin yana da wani kamfanin fasaha ana ce mashi Mark Gear.
mm, mm, mm.
Wanda kuma ya fice a duniya ma ka gani Mark Gear Engineering.
Injiniya. Mm, mm,
A wannan injinan da suke cikin kamfanin kawai kuɗin su ya kai fan miliyan 2 wato kwatankwacin naira biliyan 4 da miliyan 200 fa a naira.
mm, mm. Wow.
Kuɗin kayan kawai mashin ɗin kamfani guda ɗaya kenan da ya fice.
Kuɗin eh, eh, kayan aikinsu kawai.
To kuma sannan fan 150 ya kasa biya su gudu tsakani da Allah.
Ƙwarai da gaske a gaskiya.
To shi ne abin da ma ya ɓata musu ya yi da gayya ne.
Gaskiya kuma kamar shi gidan abincin yayi da gayya ne saboda ai akwai tuntuɓa. Ana iya kila tafiya a ce a wane kun ci abinci ba ku biya ba ko ana iya bari sai sun isa gida a ci musu a ce mm.
Yauwa to ka gani? Ba ku biya ba. To ai shi ne. To shi ne kuma ka gani abin ma da abin haushin su a wurin zaka me fan 150 ka gani.
To shi ne ai to amma
A wurin mai kuɗi ma a Najeriya nawa ne naira dubu ɗari uku da arba'in da huɗu.
ga mai kuɗi kam gaskiya da akwai gayya a ciki.
Shi yasa sun yi sun yi su wannan gaskiya.
A'a ko ni ba zan goyi bayan su yafe mai ba. So a ƙwarai da gaske so.
Ai ko kai ne ba za ka yarda ba. Haba ai ko kai ne ai ba daɗi mutum ya wuce abu a nuna ina haba.
Mhm. To Aisha, ina ganin saboda lokaci nan za mu naɗe tabarmar wannan shirin. A madadinki ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
Ta gaishe da Haruna Shehu Tangaza da filinmu na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 11 a Najeriya da Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta intanet a bbchausa.com. To.
To madalla, yanzu kuma ga Habiba Adamu da filinmu na Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin da Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC. Mai gabatarwa Habiba Adamu. Ina mata masu ciki da iyayen yara ƙanana, ku kaɗa kunnuwanku ku ji. Yau shirin ya zo muku ne da wata masaniya kan abinci mai inganci na sanar da ku yadda za ku haɗa abinci mai gina jiki da zai gina lafiyar ku. Da wasu bayanai da hukumar lafiya ta Burtaniya ta wallafa a shafinta na intanet kan tafiyar da rayuwa cikin ƙoshin lafiya sun yi nuni da cewa hakan na da matuƙar muhimmanci, musamman ma ga mace mai juna biyu. Inda hukumar ta ƙara da cewa abu ne da ya dace matuƙa mai ciki ta ci abinci nau'i daban-daban a kullum domin samun sinadaran da ita da ɗan tayinta ke buƙata. Shafin ya kuma bayyana cewa yana da kyau mai juna biyu ta ci karin kumallo ko kalaci mai inganci, don hakan zai kare ta daga cin abinci gutsi-gutsi masu kitse sosai da masu sukari ainin. Kadan jaku da nisa, bari mu je ga hirar da na yi da wata masaniyar abinci mai inganci. Hajara Idris na aiki ne da asibitin koyarwa da ke jihar Katsina a arewacin Najeriya, kuma na fara ne da tambayar ta kowane irin abinci mai gina jiki ya kamata mai juna biyu ta ci? Sai ta ce.
Wadda take da juna biyu akwai abinciccikan da ake so ta riƙa amfani da su ko tana ci domin ta inganta lafiyar jikinta ta kuma inganta lafiyar jinjirinta. Na farko, muna da abinci kashe-kashe wajen kashi shidda. Muna da abinci mai bada ƙarfin jiki wanda ake kira carbohydrate, da abinci mai gina jiki wanda ake kira proteinous food. Muna da abinci mai kare garkuwar jiki daga rashin lafiya, wato 'ya'yan itatuwa, fruit and vegetables. Ruwa ma abinci ne shi kanshi. So cikin wa'annan nau'ikan abincin, abin da ake so mai juna biyu ta riƙa amfani da su su ne abinciccikan nan wanda aka zayyana kusan kashi shidda. Ta tabbatar cewa lokacin da za ta ci abinci suna ƙunshe a cikin wannan kwanon nata na abinci. Baya ga guda ɗaya wanda ba lallai ya kasance a ciki ba, wato su ne 'ya'yan itatuwa. Ba lallai sai ka ce ka cire kuɗi maƙudan kuɗi ka je ka sayi abubuwan da za su inganta maka lafiya. Muna da abinciccika kewaye da mu, su gero, shinkafa, masara, wake, waken suya da sauransu. Idan za ta iya haɗa shinkafa, wake da ganye da 'yan kayan miya wanda za ta iya haɗa su tumatiri, tattasai, albasa ta dafa. Wa'annan nau'ikan abincin guda shida sun tabbata a ciki, saboda lokacin da za ta dafa wannan abincin za ta ƙara da ruwa, shine ƙari na rukunin abinci na shidda. So idan kowane lokaci mai juna biyu tana amfani da irin waɗannan nau'ikan abincin, jikinta zai zauna da lafiya, jinjirin jikinta ma zai zauna da lafiya, kuma a lokacin haihuwa za ta samu yaro lafiyayye wanda ba lallai ya iya faɗawa cikin ƙangin yunwa ba da taimakon Ubangiji. Baya ga wannan, za mu ga cewa yawancin mata idan suka samu juna biyu ba lallai su iya cin abinci ba. So a wannan lokacin abin da ake ba uwa shawara shine yawancin waɗansu mata suna fuskantar amai, ƙanshin abinci ma yana damun su. So a wannan lokacin ana buƙatar mace mai juna biyu ta rage cin abinci mai maiƙo sosai wanda zai iya tada mata zuciya duk lokacin da ta ci abinci. Abinci mai yawan sinadarai masu ƙanshi sosai wanda zai iya hana ta cin abinci. Idan tana yin wannan, da taimakon Ubangiji ba za ta riƙa yin amai akai-akai ba. Baya ga wannan, idan tana yawan amai za ta iya rage yawan abincin a lokacin da za ta ci, ta ci ɗan kaɗan, ɗan bayan lokaci kaɗan sai ta ƙara a hankali a hankali, zai taimaka mata a wannan nau'i.
To idan mace tana fama da amai, kamar me ya kamata ta buƙata saboda ta mayar da ruwan jikinta da ta ke zubarwa?
Wata 3 na farko ɗin nan idan mace na yawan amai, da zaran ta yi aman nan ana so ta maida kwatankwacin abin da ta amayas, domin in ba haka ba ruwan jikinta zai rage, yaron jikinta zai zama da damuwa. Abin da ake so cewa lokacin da ta yi amai za ta ɗibi ruwa ta riƙa sha akai-akai. Wani lokaci ruwan ma in an sha shi ana haraswa. So abin da ake so a nan, wani lokaci za ta iya samun lemun zaƙi ko lemun tsami daidai wanda take so, amma ya danganta in uwa bata da wata lalura, musamman in masu gyamban ciki ana kiran shi ulcer ko. So wani lokaci idan kika sha wannan zai iya damun ki, amma idan baki da wannan za ki iya samun ruwa ki sa a gora, ki lugugwita wannan lemun, sai ki matsa ruwan sai ki zuba cikin wannan Ruwan da ke cikin gora. A hankali a hankali kina zuƙa kaɗan, ko da kin yi yunƙurin amai ba za ki iya amayas da shi ba. So a hankali a hankali za ki iya mai da ruwan jikinki a hankali. Baya ga wannan kuma akwai abinciccika, idan kina yawan amai ba lallai sai kin ci abinci mai tauri sosai ba, saboda ruwan da kike fita bai maida ba ki maida shi. Abin da ake buƙata a nan shine da zaran kin yi amai ki samu abin mai ɗan ruwa-ruwa kamar su ɗan koko haka, kunun gyaɗa, wanda zai ɗan iya maida miki wannan ruwan jikinki da kike rasawa a kodayaushe. So zai taimaka ƙwarai da gaske. Baya ga wannan sai kuma kamar yadda na fara bayani, ɗan cin abinci ɗan kaɗan, bayan 'yan mintocika kaɗan sai ki ɗan ƙara. Kada ki ce sai kin cika cikinki ko da kin zama kina son wannan abincin a wannan lokacin, domin zai iya ƙara sa yanayin aman ya ci gaba.
To kamar idan ciki ya je mataki na biyu fa, shi fa wanne abinci ya kamata ko me ya kamata mai juna biyu ta kula da shi?
Idan kika kai mataki na biyu, wato ciki ya shiga wata na huɗu, so a wannan lokacin za ki ga yawan aman ma ya ragu. Ba yawan amai, ba yawan kasala da sauransu, ya ɗan ragu. So a wannan lokacin ana so ki inganta cin abincinki, musamman wa'ancan abinciccikan da na magana da su na farko. Abinci mai gina jiki, mai kare garkuwar jiki daga rashin lafiya zai taimaka ƙwarai da gaske. Musamman abinci mai gina jiki kamar su wake, waken suya, nama, kifi, duk wanda Allah ya hore miki za ki iya amfani da shi. In son samu ne kowace rana ya kasance abinci mai gina jiki yana cikin abincin da za ki ci, zai taimaka ƙwarai da gaske. Abinci mai kare garkuwar jiki daga rashin lafiya kamar su ganyayyaki, su zogale, su alayyahu, su kabeji da sauransu suna da amfani ƙwarai da gaske ga mai juna biyu. Baya ga wannan su 'ya'yan itatuwa, su lemu, su tuffa, su kankana da sauransu duk za su taimaka wurin ƙara ba da sinadarai waɗanda za su taimaka ma jikinki da kuma yaron jinjirin da ke cikin cikinki, zai taimaka wurin inganta lafiyar shi da kuma girman shi. Domin wa'annan 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki suna da matuƙar amfani. Bincike ya nuna cewa suna kare garkuwar jiki daga rashin lafiya. A lokacin da mace ke da juna biyu, idan ba ta cin su, sinadaran in suka yi karanci a jikinta, yaron da za a haifo zai kasance ya rasa waɗansu sinadari wanda za su taimaka mashi wurin lafiyar shi, wanda zai iya kawo mashi matsala a bayan haihuwa. Musamman ganyayyaki waɗanda suke da koren kala, wato su alayyahu, ugu da sauransu. Bincike ya nuna cewa idan mace ta samu juna biyu akwai magungunan da ake badawa kamar su folic acid da sauransu. Su wa'annan sinadarai suna taimakawa wurin kare yaro daga rashin lafiya, musamman wata rashin lafiya da ke faruwa lokacin da yaro yake cikin ciki. Idan bai samu sinadarin folic acid ba, zai iya samu ya fito da bayan shi a buɗe da sauransu. So idan kina cin waɗannan ganyayyaki zai taimaka wurin ba da sinadarai wanda za su taimaka wurin kare yaro daga wannan cututtuka na rashin lafiya, kuma za su ba shi kariya wurin ya samu fata mai kyau, ƙwarin ido da sauransu. A lokacin da aka haife shi za a ga yaro ya zama da cikakken lafiya.
Da muka je mataki na uku, wato a watanni 3 na goyon ciki na ƙarshe, shi kuma fa?
So a watanni 3 na ƙarshe na goyon ciki, shi ma a wannan lokacin bincike ya nuna cewa yaro ya kusa gama girma har ma ya kusa an kusa haihuwar shi. So a wannan lokacin shi ma ana buƙatar uwa ta inganta cin abinciccika wanda za su taimaka mata domin ta samu yaro mai lafiya, domin ita kanta lokacin da za ta zo haihuwa ta samu ƙarfin yunƙuri wajen haihuwa. Saboda idan uwa a wannan matakin na ƙarshe idan ba ta da ƙarfin jiki, idan ba ta da ƙosasshiyar lafiya, ba za ta iya yunƙurin haihuwa ba a wannan lokacin. A wannan lokacin kuma yaronta zai iya fitowa da wata rashin lafiya, wata nakasa wadda ba za ta iya tunani ba, kuma ta danganta ne ga rashin cin abinci ingantacce wanda zai taimaka mata. Baya ga wannan, a wannan lokacin matakin na ƙarshe wanda ake tunanin lokacin haihuwa yayi, akwai abinciccikan da ake so mace mai juna biyu ta riƙa amfani da su domin za su taimaka wurin tsabtatacciyar haihuwa, a sami yaro mai kyau ba tare da ya fito cikin najasa ba.
To a gaishe da Habiba Adamu da filima na Lafiya Zinariya. A madadin Daniel Ochai, Zulaiha Abubakar ke cewa mu kwana lafiya daga sashen Hausa na BBC.